Yadda za ku samu kyautar data 1 gig ta hanyar gayyato wani ya rijista. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin koshin lafiya. A wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da ku bi ta hanyar amfani da wani application domin ku dinga samun kyautar data 1 gig ta hanyar gayyato da wani. Wato idan kuka gayyato mutum ɗaya kuna data 1 gig, idan kuka gayyato mutum biyu kuna data 2 gig, idan kuka gayyato mutum uku, haka har 100 gig za ku iya nemowa adadin mutane domin su ku samu wannan datar. Kuma a kowane layi, MTN, Airtel, Glo da sauransu, duka kowanne in dai kai rijista da shi, to dukan wanda ka gayyato ta ƙarƙashin ka, to tabbas za ka samu kyautar wannan data 1 gig ɗin. Wannan da kuke gani shine kyautar ko adadin data da na samu. Gashi nan na gayyato mutane sama da dubunnai wajen nawa, ko in ce ɗari wajen nawa. Gashi nan kowacce na samu data 3.1, ko in ce 301, wato gig kenan. Kun ga kenan MB 300,000 kenan da ɗaya na samu ta hanyar gayyato da wani. To kuma ku iya tara fiye da wannan ma in dai kuna so, amma dole sai kun gayyato wani ya yi rijista da link ɗinku sannan za ku samu. Wannan bidiyon ba shine karo na farko ba, shine karo na wajen biyu zuwa na uku ina gabatar da wannan bidiyon saboda muhimmancinsa, domin kuwa in dai kai za ka samu kuma yana da daɗin amfani. Kamar da yadda ake amfani da irin su Stark VPN da sauran wasu VPN, to shi ma wannan application haka yake. Za ka yi rijista ne da shi, a ciki za su baka datar wanda idan ka zo ka yi connecting sai ka je ka yi ta browser ɗinka. Kun ga kenan zai taimaka muku. Kawai abin da ku yi, ku gayyato wani ya rijista ya amfani da link ɗinku. Yanda za ku yi rijista shine, amma kafin mu kai ga yadda za ku yi, idan wani shine zuwan ka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma yi like na wannan bidiyo, sannan a share ɗinsa domin wasu amfana. Yanda za ku yi shine, a duba ƙasan wannan bidiyon description akwai link wanda zai kai ku domin ku ɗauko application ɗin. Bayan kun ɗauko application ɗin sai ku buɗe shi kamar yadda kuke gani. Daga nan sai ku danna inda aka rubuta get start, sai ku danna. Bayan kun danna zai kawo muku nan, sai ku ƙara dannawa. Daga nan ku ƙara dannawa, haka dai har sai kun zo mataki na nan. Nan wannan matakin a nan za ku sanya lambar wayar ku da kuke so ku yi amfani da ita. Za ku iya sanya lambar, za ku iya sanya MTN, Airtel, kowace lambar ku ce dai za ku iya da ita. Duk lambar da kuka samu kuka sa, to a ita ne in kun yi gayyato nan za su na ba ku wannan datar a cikin shi application ɗin. Sai bayan kun sa lambar sai ku danna verify number. Daga nan za su tura muku da OTP akan layin ku. Saboda haka sai ku jira. Daga nan idan OTP ya zo sai ku shigar a nan. Bayan kun shigar, daga nan zai wuce da ku cikin sa domin ku ƙarasa sauran abubuwan. Saboda haka yanzu za mu jira domin su turo mana OTP ɗin. Za ka ga sun turo maka da OTP akan wannan lambar taka, sai ka yi copy ɗin wannan OTP ɗin, sai ka zo ka sanya shi a wannan wajen. Saboda haka yanzu bari mu kwafo da wannan code ɗin na OTP ɗin da suka turo mana a wajen message. Sun turo gashi nan lambobi kamar haka, na yi copy ɗin su, ga su gashi nan misali su kamar haka, sai ka rubuta misali. Daga nan idan ka sa zai wuce da kai wannan wuri wanda za ka shigar da sunanka, sai ka shigar da sunanka misali gashi kamar na rubuta haka, sai ka danna proceed. Daga nan zai ce ka sa referral code. Referral code to sai ka sa shi, dole sai ka sa shi sannan za ka samu wannan data. Saboda haka gashi nan a kai sai a kwafa a sa shi a nan. Sannan kuma akwai shi a description, shi ma sai ka kwafa, za ka iya kwafa sa ko kwafe a kan nan sai ka shigar. Dole sai ka shigar da wannan sannan za ka samu wannan data. Don haka sai ka kwafa sai ka sa a nan. Kai ma dole wanda ya rijista dole sai ya ɗauki wannan code ɗin naka ya zo ya sa. Idan ya rijista, wanda ka gayyato ya rijista, ya sa kuɗin sannan za su baka 1 gig ta dalilinsa. Yanzu idan kai sabuwar rijista ba ka samu ba, in ma su baka 500 MB ne. To daga nan kuma sai ka gayyato wani sannan za su baka 1 gig ɗin. Da haka za ka na iya tura wani application sai ya rijista, tunda rijistar ba ta da wahala, sai ya samu wannan, sai ka samu wannan data 1 gig ɗin, duk mutum ɗaya data 1 gig. Kaga ka iya haɗa rubutu ko ka ɗau link ɗin ka dinga share ɗinsa, idan mutane suka yi rijista ka ka samu kenan. Yanda za ka yi, za ka sa referral code ɗin naka ne a nan misali kamar haka, sai ka sa. Bayan ka sa sai ka danna continue kamar haka. To daga nan zai wuce da kai cikin application ɗin, sai ka yi skip ko kuma ka buɗe notification ɗin in kana so. Daga nan zai wuce da kai cikin shi wannan application ɗin. Nan shine cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. To yanda za ka yi ka saita bayan ka tara datar taka shine za ka shiga nan inda aka rubuta settings sai ka danna. Bayan ka danna to sai ka zo nan inda aka rubuta zero data sai ka danna wurin. To yanzu kun ga yana a matsayin sun bani 500 MB, ga nan 0.5 gig kenan suka ban, wato 500 MB idan kai sabuwar rajista. Amma sai ka gayyato wani sannan za su baka 1 gig kenan, duk mutum ɗaya 1 gig, duk mutum ɗaya 1 gig. To yanda za ka yi kai connect ɗin sai ka danna kan nan kamar haka.
In ka danna, to daga nan za ta ɗan yi wannan connecting ɗin. Daga nan za ku ga nan take in dai da network sosai ta yi connecting, wanda tana connecting a nan za ta fara lissafa muku time, sannan kuma data sai ku ga ta fara aiki. Za ku iya minimizing, sai ku je duk inda kuke so ku je ku yi amfani da ita. Sai dai kuma wani lokacin application yana ɗan bada matsala, sai ya ɗan tsaya baya aiki, wani lokacin kuma ya dawo yana aiki. Haka dai yake, kamar dai yanda irin su Stark VPN suke aiki, to shi ma wannan haka yake aiki. Kuma yana da sauri gaskiya, kuma yana da gudu sosai. Sannan kuma daɗin daɗawa garaɓasar, kun ga 1 gig ne duk mutum ɗin ka inviting. Da haka idan kun yi, kuma sai ku ɗauki link ɗinku da referral code ɗinku, ku je ku gayyato wani ya yi rijista domin ku samu wannan datar. Yanda za ku gayyato wannan shine za ku koma daga nan ne, sai ku zo ƙasa, akwai inda aka rubuta "refer a friend", sai ku danna wurin kamar haka. Bayan kun danna, to a nan za ku ga code ɗin naku, gashi nan code ɗin da kuke gani, sai ku danna kansa. Bayan kun danna, to sai ku yi copy ɗinsa. Sannan nan wurin kenan, idan kuka danna kamar haka, gashi kun yi copy ɗinsa. Za ku iya danna nan, sai ku yi copy direct har link ɗin kenan, sai ku je ku sa, sai ku tura shi. Duk wanda ya rijista zai samu wannan data 1 gig ɗin, sannan zai samu 500 MB. Sannan duk mutum ɗaya idan ya yi rijista ta ƙarƙashin ku, za ku samu 1 gig. Kun ga kenan za ku tara data mai ɗan yawa, kuma da kowane layi za ku iya yi. Misali in MTN kuke amfani da shi, za ku iya sa MTN ku yi. Idan Airtel ne, idan Glo ne, idan Etisalat ne, duka kowanne za ku iya yi. Sannan kuma za ku iya save referral. Idan kuna da layi, za ku iya goge application ɗin ko ku yi clear data sa, sai ku ƙara ɗora wani layin, sai ku ƙara yi, duka za ku samu. Wannan shine hanyar da za ku bi domin kuna samun wannan data a cikin sauƙi a wannan application mai suna Rich App. Wanda wannan application na riga da na yi bayanin sa tun ba yanzu ba, tun a baya na kawo bayanin sa tun daɗewa, kuma wasu da dama suna ta amfani da shi har yanzu. Duk da wani lokacin za ku ga ya dawo, wani lokacin sai ya koma. To amma dai haka ma dai za a na ragewa. Ko downloading ne, idan mutum ya yi amfani da shi sai ya yi. Idan downloading ne, idan chatting ne, ko ma meye ne dai zai yi in dai kuka yi amfani da shi. Saboda haka wannan application yana daɗin amfani kuma ana samun data a cikinsa. Da haka ku yi ƙoƙari ku sauke shi. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description na wannan bidiyo. In kun shiga za ku ga link ɗin, sai ku ɗauka. Sannan referral code ɗin shi ma yana nan. Kuma in kun yi copy naku, to ku adana shi, kuma ku na sa dukkan wanda ya rijista. Sai kun sa, idan ba yi amfani da wannan ba, to ba ku samu wannan datar ba. Da haka sai ya amfani da shi, sannan za ku yi amfani da shi ku je ku samu wannan data 1 gig ɗin idan kuka gayyato wani. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗinsa. Allah ya ba da sa'a. Allah ya samu dace. Kada a manta a yi share ɗinsa domin wasu ma su amfana. Na gode.